A shekara ɗayan nan Barista MB Shehu ya kai ƙudire-ƙudire gaban majalisar tarayya wanda ba za su irgu ba. Barista MB Shehu ya kai ƙudiri gaban majalisar tarayya na magance ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa da suke damun ƙaramar hukumar Fagge, wanda shekara 12 ɗan majalisar tarayya ya kasa magance wannan matsalar. A shekara ɗayan nan Barista MB Shehu ya kai ƙudiri gaban majalisa na majalisa ta samar da katafaren asibiti da zai kula da kiwon lafiya na kowane ɓangare, wanda za a dinga kula da al'ummar ƙaramar hukumar Fagge a ba su magunguna, wanda a shekara 12 ba mu ga tsohon ɗan majalisar tarayya ya kai ba. A yanzu haka akwai ƙudirin da sun tsallake karatu na ɗaya, sun tsallake na biyu, sun tsallake na uku. Sannan akwai ƙudire-ƙudiren da sun riga ma sun fito, fara yin su za a aikace.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa.
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Mune wa Allah godiya, yau zaɓen ɗan majalisar tarayya ya cika shekara ɗaya, shekara ɗaya da ta fi shekara 12.
Ibrahim, kada a ce ka so kanka da yawa da har za ka ce shekara ɗaya ta fi shekara 12n wasu.
Ba batun son kai ba ne ba. A shekara ɗayan nan mun ga abubuwa da yawa wanda tsohon ɗan majalisar tarayya bai yi su ba. A shekara ɗayan nan Barista MB Shehu ya kai ƙudire-ƙudire gaban majalisar tarayya wanda ba za su irgu ba. Barista MB Shehu ya kai ƙudiri gaban majalisar tarayya na magance ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa da suke damun ƙaramar hukumar Fagge, wanda ambaliyar ruwan nan ya shafi yankuna da dama kamar Kwarin Gogo, Kwaciri, 'Yan Mata Gabas, garin Alfa, wanda shekara 12 ɗan majalisar tarayya ya kasa magance wannan matsalar. A shekara ɗayan nan Barista MB Shehu ya kai ƙudiri gaban majalisa na majalisa ta samar da katafaren asibiti da zai kula da kiwon lafiya na kowane ɓangare, wanda za a dinga kula da al'ummar ƙaramar hukumar Fagge a ba su magunguna, wanda a shekara 12 ba mu ga tsohon ɗan majalisar tarayya ya kai ba. Sannan a shekara ɗayan nan Barista MB Shehu ya kai ƙudiri gaban majalisa na samar da na magance cunkoson hanya da yake faruwa tun daga rawul ɗin Baban Gwari zuwa Multara.
Amma Ibrahim, wai akan ce
Bari ka ji, ban gama ba, tsaya ka ji. A shekara 12, a shekara ɗayan nan Barista MB Shehu ya kai ƙudiri gaban majalisa na ta samar da asibiti na musamman wanda zai dinga kula da al'ummar ƙaramar hukumar Fagge na ba su magani a ɓangaren ciwon haƙori. Sannan bai tsaya nan ba, a shekara 12n nan idan ka shigo fannin jin ƙai na al'umma, Barista MB Shehu a shekara ɗayan nan Barista MB Shehu ya gyara gidajen marayu guda huɗu daga garin Alfa, Kwaciri zuwa ƙaramar hukumar Fagge. Sannan Barista MB Shehu a shekara ɗayan nan ya biya wa mata ma'aurata, ya ba su gudunmawar kayan ɗaki da lefe a shekara ɗayan nan da Barista MB Shehu ya yi. Sannan a shekara ɗayan nan ta Barista MB Shehu ya kashe naira miliyan 27,261,000 kuɗin 'yan NECO wanda aka biya makarantu 15, kimanin ɗalibai 2,261. Sannan bai tsaya nan ba, ya sake kashe naira miliyan 38, duk a shekara ɗaya nake baku wannan misalin. Ya sake kashe naira miliyan 38 ya biya wa ɗaliban jami'a 'yan ƙaramar hukumar Fagge, ya biya musu kuɗin registration. Sannan barista bai tsaya nan ba, a shekara ɗayan nan barista ya sake kai ƙuduri gaban majalisa na jin koke. Akwai mutanen da suke neman kuɗi a ƙaramar hukumar Fagge, harkar canji 'yan wafa, wanda ibtila'i ya zo ya afka musu, aka kama wasu kusan shekara 10, wanda ba mu taɓa ganin tsohon ɗan majalisar tarayya ya tashi ya yi magana ba.
To amma Ibrahim, ana ganin wai kai ƙuduri majalisa ba shi ne aiwatarwa ba, a bari a gani a ƙasa sai a ce wannan ɗan majalisa ya
So ai duk wannan magana da nake ma yanzu haka akwai ƙudurin da sun tsallake karatu na ɗaya, sun tsallake na biyu, sun tsallake na uku. Sannan akwai ƙudure-ƙuduren da sun riga ma sun fito, fara yin su za a aikace. Jiya ya tafi Abuja, amma jiya suke zama majalisa sai da ya ƙara dawo da ƙudurin zaizayar ƙasa da ambaliyar ruwa da yake addabar yankin ƙaramar hukumar Fagge. So irin wannan shugabancin ake so, irin wannan shugabannin ake so, wanda kullum al'ummar ƙaramar hukumar Fagge ne a gabansu. Ina gaya ma mutanen da aka kama a Wafa suna harkar canji shekara 10, wani ya kai shekara 10 bai ga iyalin shi ba, amma suka yi koke Gaban ɗan majalisar tarayya, ya tashi a majalisa ya kai ƙudiri. Yanzu haka maganar da nake gaya ma, suna nan cikin iyalansu cikin jin daɗi. Wallahi ban taɓa ganin mutumin da yake kwana da al'ummar ƙaramar hukumar Fagge a ransu ya tashi da su sama da barista.
Amma wasu na ganin wai duk wasu ci gaba da ake gani a ƙaramar hukumar Fagge na tsohon ɗan majalisa ne. To ya aka yi a
To me muka gani? Mu ba mu taɓa ganin shi ya tashi a majalisa ya ce ga matsalar al'ummar ƙaramar hukumar Fagge ba. Amma maganar da nake gaya ma, duk ƙudirin da nake gaya ma a shekara ɗaya barista MB Shehu ya kai wannan ƙudirin. A samar da katafaren asibiti da zai ba da lafiya a kowane ɓangare, a samar da asibiti na musamman da zai ba da kulawa ga masu ciwon haƙori. Ya kai ƙudiri na magance zaizayar ƙasa. Barista MB Shehu, alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kai shine ɗan majalisar da idan yau kai koke zai tura kwamiti a kirawo ka ya tambaye ka cewa meye matsalar ka, ya zauna ya ji koken al'ummarsa. Shekara 12 mu ba mu taɓa ganin tsohon ɗan majalisar tarayya ba. Amma barista yanzu da za ka yi ƙorafi zai ce meye matsalar wance, kuma zai kirawo ka ya tambaye ka meye matsala. Kai shine ɗan majalisar tarayyar da muka gane shi a ɗakin Allah Rauda. Kai, Allah ya saka barista MB Shehu da alkhairi. Ba a ɗafa ɗan majalisar tarayyar da ya je gaban Allah, ma'ana Rauda, ka tambayi malamai kowane ne kai, in ka je Rauda kai addu'a Allah ya karɓa. Shine a Rauda, bidiyo ne gashi, kilif bidiyo, yana yi wa al'umma ƙaramar hukumar Fagge addu'a. Allah ka ɗaukaka al'umma ƙaramar hukumar Fagge. Allah matasan ƙaramar hukumar Fagge, Allah ka haɗa kansu. Ina tabbatar maka da cewa nan da lokaci ƙalilan wannan addu'ar da barista MB Shehu ya mana, duk Najeriya ƙaramar hukumar Fagge sai ta fi kowa yawan 'yan siyasa, yawan 'yan kasuwa, yawan malamai, yawan matasan masu kuɗi insha Allahu. Saboda muna da yaƙinin tsaya ka ji.
Amma wasu fa a ƙaramar hukumar Fagge suna ganin kamar har yanzu da sauran rina a kaba dangane da yanayin kamun ludayin wannan mulki nashi.
Tsaya ka ji, wace irin rina a kaba? Ina gaya ma, bayan an gama aikin hajji bai tsaya nan ba, sai da ya kewaya dukkanin masaukan alhazan da suke ƙaramar hukumar Fagge, ya gaisa da su, kuma ya musu goma ta arziki, kuma ya ce musu mu haɗu da ni da ku mu yi wa ƙaramar hukumar Fagge addu'a, sannan mu yi wa matasan ƙaramar hukumar Fagge addu'a. Irin wannan shugabannin ake so, wanda za ka yi kuka su ji ka, wanda kullum da al'ummar su suke kwana suke tashi, wanda kullum ba su da wani zance sai al'ummar su. Tun da ya dawo daga aikin hajji yake jin koken al'umma, me matsalar ka, me matsalar wance, me damuwar wance, me damuwar wance. Bai tsaya nan ba, kullum in ka duba hotuna za ka ga shine asibitin Murtala ya ziyarci al'ummar ƙaramar hukumar Fagge, shine asibitin Nasarawa ya ziyarci marasa lafiya. Kai a shekara ɗayan nan idan na gaya ma mutanen da barista MB Shehu ya biya wa kuɗin aiki da kuɗin magunguna mutanen ƙaramar hukumar Fagge babu adadi.
Kada fa a yi zagayen kuturin kanawa a ga saɓanin yanzu abin da kake faɗa.
To ai yanzu ni da kai idan muka shiga ƙaramar hukumar Fagge, ka faɗi kalma ɗaya akan barista MB Shehu Fagge ta suka, mutanen da za su ma raddi sun fi mutum miliyan nawa. Saboda kullum shi ne ɗan majalisar da baya guduwa. Kullum in ya dawo, in ya baro duk satin duniya in baya abu, in ya baro Abuja yana ƙaramar hukumar Fagge, kuma zuwa yake zauna ya ji meye matsalar mutanensa. Na gaya ma shi da ni aka zaɓi Goro, mu muka kafa tsohon ɗan majalisar ƙaramar hukumar Fagge, amma a shekara 8 ban gan su uku ba. Amma duk wanda ya ce ma a shekara ɗayan nan bai ga barista MB Shehu sau 15 ba, ƙalubale ne.
Ba son zuciya ka nuna.
Ba maganar son zuciya.
Ɗan majalisa a ce baka gan shi sau uku ba ko kuma baya zuwa mazaɓarsa.
To ina na gan shi? Ina na gan shi? Amma bari ka ji in gaya ma, barista MB Shehu yana da ofis wanda idan ya dawo daga Abuja a nan yake zama, ya ji ra'ayoyin mutane, ya ji koken al'ummarsa. Yana nan ofishin shi ba nisa. Kana zuwa nan ainihin ga ofishin barista. Duk sanda ya bar duk satin duniya Juma'a yana Kano. Ba abin da ke kawo shi illa ya zo ya ji koken al'umma, ya ji menene ra'ayoyin al'umma, ina ne ake daidai, ina ne ake ba daidai ba. Irin waɗannan mutanen su muke so. Alhamdulillah mun yi dace ƙaramar hukumar Fagge. Sannan gefe guda ga Honorable Tukur Muhammad, shi ma babu abin da yake yi. Yanzu jiya na ga wani abin alkhairi Tukur yayi, na yi mamaki. A ce ɗan majalisa ya ɗauki maƙudan kuɗi naira miliyan 1 da kusan dubu ɗari wani abu ya ba da a gyaran transformer. Ba don komai ba, don al'umma su wadata da wutan NEPA. So irin waɗannan su ne wakilan da muke buƙata Allah ya ba mu, kuma Allah ya ba mu. In Allah ya so ya yarda, waɗannan mutanen sai tarihi ya kafa, sai tarihin siyasa ya kafa da su a ƙaramar hukumar Fagge insha Allahu. Kuma muna gaya al'umma su ci gaba da haƙuri, insha Allahu kowa zai ji daɗi, kowa zai dariya. Don wallahi kullum muka zauna da barista abin da yake gaya mana, mutanen Fagge za a yi dariya.
Kuma yanzu ma ana kan yi.
Wani saƙo za ka rufe da shi?
Saƙona na ƙarshe shine ga al'ummar Najeriya, musamman 'yan Arewa. Lokaci ya yi ba za mu ƙara zuwa mu tallata wa mutanen Najeriya cewa su zaɓi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ba don komai ba, a taɓa mutumin da yake ƙaunar 'yan Najeriya sama da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Shi ne mutumin da ya je local government 500 da wani abu don jin koken al'umma yaƙin neman zaɓe. Amma mutane suka yi biris. To yanzu alhamdulillah, idan daɗi ake ji mutane suna ji, idan wahala ake sha, taliyan nan da aka karɓa da atamfa har yanzu ana nan ana cin ta. In daɗi ake ji al'ummar Najeriya za su sani, idan ma wahala ake sha za su sani. Amma mu mun faɗa lokaci ya yi da duk wanda ya gaya ma in ma Bello Turji za ka je ka zaɓa, ka je ka zaɓa. Amma mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mun san ba mutumin da yake ƙaunar 'yan Najeriya da talakawan Najeriya sama da shi. So saƙona na ƙarshe ga 'yan Najeriya kenan.